نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Randa Bawul ɗin Unguwar Rogo, a cikin wannan birni namu na Sokoto a cikin tarayyar Najeriya, a inda muka haɗu da 'yan uwa 'yan kwamitin amsa wata da kuɗi. Muna addu'a Allah ya sa musu albarka, ya ba da nasara. Nasihar da ya kamata mu yi 'yan kwanakin da suka ɗan rage muna na ibada da attahe shine ibadar layya da ayyukan da ake son a yi ga waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba. Mun samu labari jirgi na uku yana shirye-shiryen ɗagawa, wasu garuruwa ma har sun yi nisa sosai ga zuwa aikin hajji ƙasa mai tsarki. Muna addu'a Allah ya sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe. Waɗanda suke cikin Najeriya, Allah ka yi musu mahita. Ya ku bayin Allah, mu sani waɗannan kwanaki da suka ɗan rage muna, musamman kwanaki guda 10 da suke tahe, akwai ibadodi da yawa waɗanda ake son musulmi ya mai da hankali a kansu. Babban ibada wadda ake yi a ciki akwai ita layya, wadda tana cikin ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da hankali sosai a wajen aikata ta, da kuma aikin hajji wanda ake yi da bakin yawmut tarwiya har zuwa kwana na 13. To alaramma, yanzu za mu yi karatu game da waɗannan 'yan kwanaki da suka rage mana. Allah ya yi rantsuwa da su a cikin wata sura mai albarka. Allah yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa. Shi Ubangiji yana rantsuwa da kowane irin abu. Kai dai musulmi aka hana ka kai rantsuwa sai abin da ya inganta, amma shi Allah yana rantsuwa da duk abin da ya ga dama sai ya rantse da shi. Amma kai baka rantsuwa da aradu, ko ka sha aradu mai kashi ta kashe shi, ko ka yi rantsuwa da takwasara, ko ka yi rantsuwa da aljana badosa, ko wani abu cikin shirka ka yi rantsuwa da shi, ko ka rantse da babanka ko kakanka. Allah ya hana. In za ka rantsuwa, wa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yin rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya yi mutane shiru. Ba a rantsuwa da Allah kuma sai akan gaskiya. To Ubangiji idan ya yi rantsuwa da abu, malaman tafsiri suke ce yana nuna girman wannan abin wanda Allah ya yi rantsuwa da shi, abin yana da girma. Shi na sa haka a cikin Alkurani in kai ta yawo za ka ga Allah ya yi rantsuwa da wurare daban-daban don a nuna girman abin ko kuma a ba da jawabul kasmi. Allah ya ce wal fajr, Allah yana rantsuwa da alfijir, ko kuma malamai suka ce wal fajr, Allah yana rantsuwa da ketowa alfijir, domin alfijir kala biyu ne, akwai alfijir makaryaci, akwai alfiji na gaskiya, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira daga cikin Sunani Abi Dawud da As-Sijistani. To in za a yi rantsuwa, za a rance da wancan alfijir wanda da gare shi za a yi rakata alfajir, a yi sallah asuba. To da shi Allah yake nuhi. Allah yana rantsuwa da ketowar wannan alfijir. Sai ce wala yalin ashirin, Allah yana rantsuwa da wasu darrai guda 10. Malamai suka ce waɗanga layali ashirin ana nufin ashiru dhilhijja. Akwai asharul wato ma'lumat, akwai asharul ma'adudat, ayyamul ma'lumat da ayyamul ma'dudat. Waɗannan ayyamin ma'lumat su ne kwanaki waɗanda suke sanannu. Malamai suka ce su ne kwanakin ga na watan aikin hajji kwana 10. Su ko ayyamin ma'adudat, su ko waɗancan su ne kwanaki 11, 12, 13, ranar da ake rabon hanji, da ranar da ake rabon awazu, da ranar da ake rabon langabu. Ka san mu Sokoto muna da al'ada mai kyau, da an yi layi za a ga an tara hanji gaba ɗaya, an yi musu walakanci, an yamuce su, an kira yara gaba ɗaya sun hambuɗe. Don haka da za a lalaba wanda ya yi layya, za a ga hanji sun zan margaya. Gobe kuma Za a ga an kama tala a wanzu ana daddatsan layya daidai ta ɗan kwana ta ɗan fara tsanewa, tana da ɗan daɗin hisga inda ragon ya sha matsi. Allah ka samu dace. Sai kwanan rabon langabu, kwana na uku. To waɗannan su aka ce ma kwanakin da aka ce ma kwanakin da ake shanya nama. Su ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin Sahih Muslim: ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal. Kwanakin da ake shanya nama su aka ce ma ayyamu tashriq. Kwanaki ne na cin nama da shan mirinda da ambaton Allah, shine ayyamu tashriqi ayyamu aklin. Aklin shine ci abinci mai daɗi, nama na ciki. Sai wa shurbin, da shan mirinda ko fiyalis ko wani abu wanda ke taushe naman. Nasi ya nuna a ci a sha, sai aka ce wa zikrillahi azza wa jal, da kuma zikirin Allah. Idan haka ba laifi ba ne in ka jawo a waza ka tsumbula ta cikin lebo, sai ka ce subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah, kana cin nama, kana shan mirinda, kana tasbihi. Allah ka samu dace. To Allah ya rantsuwa da waɗannan kwanaki. Malamai suka ce waɗanne ayyuka ne ake yi a cikin waɗannan kwanaki, menene matsayinsu, sannan mi a hukuncinsu ga wanda musulmi yake da niyyar layya? Akwai abubuwa da yawa waɗanda kila za mu bi su a guda guda. Na farko, a waɗannan kwanaki da kwana 10 sun shigo, hadisi ya tabbata sahihi a cikin Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan azumma da yawa a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Wasu malamai suna ganin ma azumman jere da juna manzon Allah yana yi, in dai ba ranar sallah ba da yake an hana azumi ran sallah, ko kuma kila ranar sallah karama ko ranar sallah babba. To waɗannan kwanaki sai manzo Allah ya jero su da ibada azumi, domin azumi yana cikin ibada mai wahala, yana cikin ibadar da Allah madaukakin sarki yake son ya ga bawa ya aikata. Shi na sa a ba da lada ce yana da bambanci da sauran ibadodi. Azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce a gaya muku hadisul qudusi: as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi naune, ni ke saka kawa ga wanda ya ɗau azumi. To ana son azumi a waɗannan kwanaki guda 9 idan sun shigo. To in sun samu naka azumce su in baka da ulsa. Wanda an maridi, mara lafiya, akwai abubuwa da yawa waɗanda ake so. Akwai sabke Alkur'ani kwana 9 ɗin nan, su ma suna cikin ibadodin da ake so a cikin waɗannan kwanaki. Akwai ambaton Allah, a yi ta ambaton Allah lokacin da ake tsaye, da lokacin da ake zaune, da lokacin da ake kwance, da lokacin da ake mabi da kuɗi, a yi ta ambaton Allah, don kwanaki ne na zikiri, kwanaki ne na ambaton Allah. Sannan ana buƙata a waɗannan kwanaki, ana buƙatar mutum shi azumin 9 ga wata, ma'ana ranar daren sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina kyautata ma Allah zato a ranar azumi daren sallah, ina tsammani Allah zai karkare zunubi shekarar da ta wuce da shekarar da ta attahi. Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'adi fi Hadyi Khairul Ibadi an tambaye shi, shekarar da ta wuce an san aikin da mutum yayi, amma shekarar da attahi baka san abin da kai ba, kuma an ce yukaffiru sanatul madiya wal baqiya, ana karkare ma zunubin shekarar da ta wuce da wadda ta yi. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibadi sai ce Ubangiji zai kare rayuwarka idan kai azumin daren sallar Arfa, zai kare rayuwarka da duk wani abu wanda zai zamo kaba'ira, wanda zai zamo sanadiyar afkawa ka a cikin wutar jahannama. Kenan ana nuna lalle azumi daren sallah, duk yadda hake da jin zafi da sauran wasu abubuwa, ka daure ka yi, saboda shekara ce mai wucewa. Wannan azumi idan mutum ya yi shi yana daidai da alhazai, su kuma sun kama hanya zuwa Mina, da nan za su je Muzdalifa, su je hilin Arfa, su dawo Jamrat, su dawo Makka ɗawaful ibada, su yi sa'ayi Safa da Marwa, su yi halki aski, su yi kaza, su yi kaza. Su ko waɗanda ba su samu tahiya ba sun ɗau azumi. Kuma muna da al'ada mai kyau a Sakkwato, za a ga raddaren sallan nan za a ga masu yanke kaji sun shirya, masu cin kankana da abarba an bi layi, kankaru ma za a sha, saboda a nuna gari ne na ibada, gari ne na aikin addini. To ranar sallah idan Allah ya kai mu, to babban abin da aka hiso ga bawa shine yayi wanka, ya sa turare, ya sa tuwahi masu kyau farare, yayi asawaki, ya kama hanya shina ambaton Allah, ya je masallacin Idi. Hanyar da ya bi ya canza hanyar nan, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan an zo Idi an dawo, sunna wadda take da ƙarfi ga musulmi a ranar sallah shine yanke dabba, a gagere rago, a danne shi, a yanke, a ambaci sunan Allah, a yi layya. Kun ga mai Bidaya wan Nihaya, Ibn Rushd al-Maliki, Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid, Ibn Rushd al-Maliki ya kawo bayanin cewa a ranar sallah manzo sallallahu alaihi wasallam yayi kiwon ragunoni guda biyu. Waɗannan ragunoni suna kallo cikin baki, ma'ana akwai baki kewaye da idanunsu. Suna zama cikin baki, ma'ana akwai baki ga guwayensu. Suna tako cikin baki, ma'ana akwai baki ga ƙawahunsu. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ragonsa guda, sai ya aje shi ga ƙasa, sai ya danne mai wuya, sai Sai ce ma Nana Aisha, halummul mudiya, kawo yuka. Nana Aisha sai ta ɗauko yuka ta ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce ishhaziha, ta yi a ƙara wasa ta a ɗwana ta. Don haka kuskure ne ka sa yuka wanda ba ta da kaihi, ka danne rago kana gagerawa da kai da shi a rasa wanda amma hukuci. Shi ne rago an samu yuka ba a ida yanke shi ba, ba a kace jijiyoyi ba da makoshi, ba a ida yanke shi ba, an samu yukar da ba ta da kaihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku shi daɗa yukarsa domin ya hutar da abin yankansa. Don haka lokacin da za a yanka, ka tabbatar da in kai za ka yankewa, domin mai risala Abu Zaid al-Qayrawani ya ce wal yallir rajulu zabha udhiyatihi bi yadihi, mutum shi jibinci ya jagoranci yanke layya ce da hannu ne. Alhamdulillah, Izala ta wayar da kowa yanzu. Ba magana cewa wai in za a yanka sai an kama yawo an kai masallacin shiya da buta da yuka da kuti-kuti. Sai a ga liman yayi wani iko kamar wanda zai sauke Qur'ani wajen yanka. Sai a ce sai kuti-kuti din wata ta ce ta Mallam Abdulrahman ce sai a danne kuti-kuti. Sai kawai liman yayi wasu kuskusu ne ya rasa mina da ya kawai. Sai ya dage da kuti-kuti. Sai ce to kada a manta da alƙawali. Abin da yake nuhi wai alƙawali shine kai da waya da kayan ciki. Kaga liman ya ci bala'i da yawa sosai, saboda yanka ba wani abu na wanda za a cewa sai an sallame ka ba, ana wakilci. Manzon Allah sa sama a aikin hajjin sa na ban kwana, Hajjatul Wada, ya zo da raƙuma 100, ya yanke 66, sai kira Ali bin Abu Talib ya yanke mai saura, domin akwai wakilci wajen yanka. Amma lokacin da Ali bin Abu Talib ya yanke, babu nassin da ya nuna Aliyu ga abin da ya amsa. Ana yanka saboda Allah, domin ibada ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kada rago ne, sai ce ya Allah, ga layya Annabi Muhammadu, Allah ka karɓa ma Annabi Muhammadu da zuriyar Annabi Muhammadu. Sai manzo Allah ya yanke, yayi bismillah, sai ya yanke, sai aka jaye ragon, aka sake jawo rago guda, aka kasai, aka danne. Manzo Allah ya ce ya Allah, ga layya al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya yanke. Kaga manzo Allah ya yi ma layya. Akwai wata sata da aka yi, idan lokacin layya yayi za a shiga da taba gari in za a sata rago ko tunkiya. Allah makila baka sani ba, shi ku ba haka. To akwai shi wanda a haka da za a je da taba gari, an watsa ma rago taba gari bai sa ya kuka. Ka ji wata siga kuma sai a cincibo shi gaba da kila ko kwana haka da ragonka ana iya hita da shi ba amma san an hita ba. Sanadiyyar mi? An watsa mai wani abu wanda ke sa shi maye, wanda zai shiga wani yanayi. To duk wanda ya yi layya da abin da ba na halat ba, to ya tabbatar da wannan layya ba karɓaɓɓa ce ba, don inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Siffa Allah, Allah mai tsarki ne, kuma baya karɓa aiki na ibada sai abin da yake mai tsarki, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To malamai sun yi rubutu da yawa, kuma hadisai ingantattu sun tabbatar da layya, komi na layya ba a saisuwa. Don haka maganar ka tara mutane cikin unguwa kana yanka, in ka yi yanka sai a ɗauki fatar ka ta layya a kai ma wani ya sayi, wannan layyar da ka yi babu ta. Don haka babu magana a sai da fata, babu magana a sai da kai, ko a sai da ƙaho, ko a sai da wani abu na kayan cikin layya, ko kuma shi barunjin da aka ba yanka ya yanka a ɗibi naman nan na layya a bashi, haramun nan. Sai dai mi? Sai dai a yi jinga da shi. To in aka yi layya, mun san insha Allah bayanin da shugabanni za su tasowa su yi, mun san aikin wannan ƙungiya mai albarka shine a tara fata. In aka tara fata gaba ɗaya a tattara ta wuri, kuma bisa ga tsakani da Allah, duk waɗanda za su ba da fatu su yi ƙoƙari su ba da fata mai kyau. Da yawa in za ka ba Allah abu, to Allah yana son ka ba da abu mai kyau. Wannan abu mai kyau shi zai sa lalle ikhlasi da aikin ka ya zamo karɓaɓɓe. In ka ba wani barunje samaka saruru hankazami bai iya harka hawa ba, duk ya caccage ma fata, a ɗauko ta a basuwa ga lada ta ibada, fata ka ta rage, lada ka kuma ta rage, saboda mi? Saishe ta babu kadari. Don haka wajibi ne in ma son samu na ka iya hawa, ka tuɓe ka yi hawa, ka yanke, in ka yanke ka gyara naman nan gaba ɗaya, ka ware wata daban ta yi kyau sosai, ka ɗauko ta ka ba hidikwata, ka ba ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ka kawo ta nan don a haɗa cikin aikin alkhairin da ake yi. Da yawa mutane suna mutuwa, amma babu wani aiki na alkhairi wanda zaka cimma sun shuka. Shekaran jiya muke magana da wani da Allah ya wa rasuwa, shi na da gida ya hi 500. Daga ciki sai muke bincike, ya raba gadonsa, ya ce gadonsa a kai ma wani, ka a zo kotu, a raba mai gadonsa. Sannan kuma ya siffanta wanda zai masa wanka da wanda zai masa sallah. To amma daga cikin zagaye da Allah madaukakin sarki ya sa muka yi, sai muka cimma ayyukan alkhairi ne ba su ma lissahuwa. Ya yi ayyukan alkhairi da yawa lokacin da yake da rai, kafin Allah ya karɓe sa. To kai yanzu in Allah ya karɓi rayuwarka, wani aiki ne zai gudana cikin kabarinka? Ku diba hadisin nan da yake da tashin hankali, wanda yake cikin Sahihu Muslim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani attajiri da yake da kasuwanci, yana umurtar yara ne ma'aikata su je da kayan kasuwanci su ba su a basu suka. Idan sati yayi ko ƙarshen sati, sai a haɗu a je waɗanda aka ba bashi a ɗauko takarda. Idan an yi rubutu ka ce ga abin da ake biyar ka, to ka ba da kuɗi. In baka da kuɗi, ka a tsananta ma wanda bai da. Ko da ma Allah haka ya ce, wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Wa an tasaddaqu.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in kana zu usratin, idan ya kasance wanda aka biya bashi yana cikin tsanani na talauci. Wannan yanayin da muke ciki, Allah kawo mana sauƙi. Za a ga mutum yana ta bisa haya yana sabbatu saboda talauci. Talauci ya yi yawa. Shekaran jiya wani da mata ce saboda gari ta sakinta garin kwaki, ya zo ya sallamo min makaranta, malam a kira matata. Ni cewa mata kai huɗu sunan sai ni sallamo ta. Ko da ya zo yana riƙe da leda da gari yana sha ne, yana burtso min shi ga huska, bai iya ma tsaya ya ji ga garin saboda talauci, son ya kai bulbula ya cikin ciki ne, ya zuba ruwan ya kumburo can cikin ciki. Wallan na kai tsaye. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatu. Malam Kamis Muhammad Fakon Idi kenan da amfanar da mu kwanaki 10 na farko watan Zulhijja da ke tafe insha Allahu.